Ka yi mace ɗaya, haƙura da mace ɗaya zuwa lokacin da Allah zai baka rufin asirin yin guda biyu. Kar ka je ka ce da gaggawa sai ka yi. Ka yi haƙuri, family ya girma a hankali, idan Allah ya kai ka lokacin sai yi. Hatsarin da muke cikin arewa, in ka cire 'yan kasuwa da ke zaune a gida da malamanmu na addini, Allah ya saka musu da alkhairi, mafiya yawan masu arzikin arewa sun fi kowa ƙarancin iyali. Ba zan kira suna ba. Ka duba wanda suka fi kowa arziki, za ka ga a cikinsu masu iyalan ba su wuce uku ko huɗu ko biyar ba. Mafiya yawa sai ga mutum ne da zai riƙe mutum miliyan 1, amma an yi sa'a a same shi tsanani da mace ɗaya ne da yara uku ko huɗu. Duk suna nan sun tattare a Abuja da Kaduna da Lagos da Fatakwal, suna nan suna ta harkoki. Amma in ka je gida sai ka samu mutum gaba ɗaya jarinsa bai wuce naira 500,000 ba, matan sau ɗaya, 'yansa 41. Ba haka ake yi ba? Waɗanda za su iya ɗaukan iyalin da yawa sun ƙi yin iyalin. Waɗanda ya yanzu a cikin arewa ba ka da mai riƙe 'ya'ya 1000 idan ya haifa, in zai yi ya haifa to, amma sai ka samu 'ya'yan yan kaɗan ne. Wani ma da masana haihuwa shekararsa 17 bai haihun ba, wai ya ishe shi, mai dalili biyu sun isa, wai kuma Allah ya bashi abin da bai san iyakarsa ba. Shi kuma wancan ɗin da bai da komai, shi kuma 'ya'yansa 41. Muna da matasan fa da less than 40 years suna da 'ya'ya sama da 30, kuma ba yi da sana'a ko ɗaya. Ba 'ya'yan ne laifi ba, ba laifi ba ne. Ɗa mai nagarta abin alfahari ne. Hatsarin shi ne me yake yi da zai riƙe su, wace dama yake da ita da ya waɗannan. A yi 'ya'yan ba karatun addini, ba karatun zamani, babu sana'a, babu tarbiyya. Wannan ita ce ma babban hatsarin da ake ciki. Mu yi wa kanmu wa'azi, mu gyara al'amuran nan. Idan family ya kai a ƙara, a ƙara. In ba a kai ba, a haƙura sai lokacin da Allah ya ba da damar da za a iya ɗaukan wannan nauyi ɗin. Lokacin da za mu iya ɗauka, mu ɗauka. Wanda ke da wadata da kuma tarbiyyar addini, in yayi ɗa 1000, ai babu matsala. Muna da manyan masu arziki wanda a duk Afirka ana kiran masu kuɗi ana sa 'yan Najeriya kuma 'yan arewa. Idan yau suka yi ɗa 1000, idan yana halatta a haifa, akwai matsala a ciki? Babu. So da haka 'yan bokonmu da 'yan kasuwa da suke bariki, ɗa uku, huɗu, biyar ba naku ba ne. Za ka iya ɗaukan 10, 20 ayi. Wanda ke gida bai da hali ya ƙara haƙuri sai Allah ya buɗa masa. Allah ta'ala ya buɗa wa kowa daga cikin falalarsa. Na'am.